أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, a yau wannan fa'ida da zan bayar fa'ida ce wacce take maganin matsala ta ciwon ƙoda ko tsakuwar ƙoda wanda ake kira da kidney infection ko kuma kidney stones. Dukkan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabta da ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli, to wannan fa'ida insha Allahu za ta magance mai wannan matsala idan ya ƙoƙari ya haɗa ta zuwa lokacin da za a ambata, yana amfani da shi ana dacewa rabu da wannan matsala baki ɗaya. Yanda ake haɗa wannan fa'ida, da farko za a samo zuma mai kyau, baƙa ko fara, amma a tabbatar da ingancinta. Sannan za a samo man habbatus sauda ya kasance na waje ne. Bayan an samu waɗannan abubuwa, kullum da safe za a riƙa samun ruwan zafi cikin ƙaramin kofi, tea cup. Sannan a ɗebi zuma cokali 5 a zuba a kai, a ɗebi man habbatus sauda cokali 2 a zuba a kai, sannan a juya. Za a sha wannan da safe kafin a karya, sannan za a sha da daddare kafin a kwanta bacci sau biyu a rana kullum. Haka za a riƙa yi: ruwan zafi tea cup, zuma cokali 5, man habbatus sauda cokali 2, a sha kafin a karya da safe, sannan a sha da daddare kafin a kwanta. Za a riƙa yin wannan har na tsawon wata ɗaya, kwana 30. To insha Allahu in ana yi, tsakuwar ƙoda ko ciwon ƙoda in tsakuwa ce za ta ragargaje kuma za ta fita, za ta narke, za a fitar da ita cikin sauƙi da yardar Allah. Idan kuma matsala ce ta ciwo na ƙoda, shi ma wannan ana warkewa kuma a rabu da wannan matsala baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Allah kuma ya yarda mu bauta masa da lafiyan da ya ara mana. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan ina ana amfana da waɗannan fa'idoji da muke bayarwa, a riƙa yi mana like, yana ƙarfafa mana gwiwa. Ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.